Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ma'abota wannan tasha ta mai albarka. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo da za mu yi muku bayani akan hanyoyi da ake samun cutar malaria. Kafin mu shiga cikin bayanin, kamar yadda a kullum muke roƙo, ku yi mana subscribe na wannan channel. Da Allah ku yi mana subscribe na wannan channel ɗin namu, ga na alamar subscribe, ku danna mana. Sannan akwai alaman ƙararrawa, ku danna mana ita. Duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo ba za ku rasa shi ba, YouTube za su sanar da ku insha Allah. Sa'an nan ku danna mana like. Wannan duk suna ƙara mana ƙwarin gwiwa ne na ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu ma'ana da suka jibanci lafiya a koda yaushe, kamar yadda muke faɗa muku. To, kamar yadda muka yi magana a farko cewa za mu yi bayani akan hanyoyi da ake kamuwa da ciwon ko kuma cutar malaria. Da farko, hanya ta farko wadda aka fi kamuwa da cuta ta malaria ita ce hanyar rashin tsaftace muhalli. Rashin tsaftace muhalli na ɗaya daga cikin manyan hanyoyi da ake kamuwa da cutar malaria, wanda a nan ne sauro yake samun dama ya zauna ya hayayyafa, saboda ya fi son wurin damshi. Idan akwai datti ko ɗan damshi a cikin gida, sauro yakan zauna a wannan wuri ya ta hayayyafa, yana hayayyafa, yana hayayyafa, yana ƙaruwa. A nan ne zai na yaɗuwa kuma ya ci gaba da yaɗa cutar nan ta malaria, wanda za ka samu da mutum ɗaya ya kamu, za ka samu kusan duk mutanen da suke kusa da shi sai ga sun kamu, saboda akwai sauro da yawa a wurin da suke kwana ko a cikin gidan. Hanya ta biyu da ake samun wannan cuta ta malaria shine misali rashin tsaftace wuraren magudanan ruwanmu ko kuma tara ruwa a wuraren da bai kamata ba. Ya kasance cikin gida da damshi, ko ina damshi, ruwa yana taruwa a nan, ruwa yana taruwa a nan, ko kuma kwata ba a gyara ta, da sauran dai abubuwa da suka jibanci ruwa-ruwa da damshi hakan nan. Duk irin wa'innan abubuwa idan har ba a gyara su, ba a inganta su, to sauro ya fi son irin wa'innan. Yakan zauna a nan ya ta hayayyafa, yana yin ƙwayaye, ya ta hayayyafa, yana haifan 'ya'ya. Daga nan kuma sai ka ga malaria ta yaɗu a wannan zagiyar wurin. Sai ka ga daga nan shikenan ana ta zazzaɓi da sauransu da sauransu. In aka bibiya, aka je asibiti, aka yi gwaji kuma, sai ka samu malaria ce. Sannan akwai wata hanya kuma guda ɗaya wanda zan ambace ta, shine nome ciyayi. Duk da ma yana cikin gyaran muhalli, kamar yadda muka faɗa, rashin gyaran muhalli. To, duk da noman ciyawa da sauransu yana cikin rashin gyaran muhalli, to ita ma dai tana da muhimmanci. Duk wuraren da kuke da ɗan ciyayi, kuke rayuwa da ciyayi, ko irin wanda aka shuka ko kuma wanda suke fitowa haka kawai, to yana da kyau irin wayannan ciyayin ana nome su akai-akai da zarar sun fara girma, domin in ba a nome su, sauro yakan ji daɗin zama a cikin irin wannan ya hayayyafa, nan ma ya haddasar da wannan cuta ta hanyar yaɗuwarsa da yawa, sai ya je ya ci gaba da yaɗa ta. Wannan kenan a taƙaice. Ina fatan, na san insha Allah duk wanda ya kalli bidiyon nan ya fa'idantu da hanyoyi da cutar sauro take yaɗuwa a cikin mutane. Don haka, kamar yadda muke roƙonku a ko da yaushe, farkon bidiyo da ƙarshen sa, cewa ku yi mana subscribe, don Allah ku yi mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, kuma ku yi mana like na bidiyon. Duk waɗannan suna ƙara mana ƙwarin gwiwa ne na ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu ma'ana wanda suke masu inganci. Mun gode.